Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. 'Yan Najeriya sun fara nuna damuwa kan wani sabon shirin gwamnati na ƙara farashin lantarki domin cike gibin wani bashin naira tiriliyan 4 da ake bin ɓangaren samar da makamashi. Tsohon mataimakin shugaban Kenya da ya rikide zuwa adawa Gachagua ya soki matakin shugaba Ruto da ya ce a harbe masu zanga-zanga. Yau shugaban Faransa Emmanuel Macron ke karkare ziyarar kwanaki 2 da ya kai Burtaniya. Ga labaran B da B. Gwamnatin Najeriya ta fara wani sabon shirin sake ƙara farashin lantarki domin cike gibin wani bashin naira biliyan wato tiriliyan 4 da ake bin ɓangaren samar da makamashi. Ministan lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu shine ya tabbatar da za a sake ƙara kuɗin lantarkin domin ceto ɓangaren. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan wannan batu.
Abin da zan iya gamsuwa in ga kaina a mazaunin ɗan Najeriya wannan yake indai ana kishin mu talakawa, babban abin da za a fara yi wannan yake za mu san ana yi ne don mu kuma a taimake mu shine a rage mana farahin mai kaɗai ya ishe mu jin daɗin rayuwar mu talaka.
Mu dangane da abin da ya shafi Najeriya, gaskiya sai dai mu ta addu'a. Sakamakon wasu abubuwan kawai sai dai a faɗe su a baki amma ba maganin su a aikace.
Maganar lantarki gaskiya ni a tunanin na gaskiya wannan ni ba za ta amfane ni da komai ba saboda ba shine muke buƙata a rayuwa ba a yanzu haka.
Wutar lantarki mu da ba mu santa ba ma.
Ko a ba mu tsaro mu
A ba mu tsaro mu noma. Amma yanzu a cikin wannan halin da ake, talaka ba wuta yake so ba.
A dawo rayuwa irin ta kendir da fitilar kwai, ba ruwanmu da wai A samar mana da tsaro, a rage mana farashin mai.
Ba ruwanmu da wata wuta. Yanzu haka suna maganar wutan da za su yi yanzu idan sun yi din ma talaka bai santa ba har yanzu.
Mu yi noma hankalin mu Za a kai mana iyaye
Hankalin mu kwance. ko za a zo a ɗebe mu.
A bar mu mu yi noma kawai.
A bar mu noma hankalin mu kwance. Duk jejin da muka je mu noma.
Abin da gwamnati kawai za ta yi mana ta ce tabbas za mu san cewa
Wannan shine tallafi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan shirin gwamnati na ƙarin wutan lantarki wato kuɗin lantarki. Rahotanni daga jihar Katsina da ke Najeriya na cewa akalla jami'an tsaro biyar da suka hada da 'yan sanda uku da sojoji biyu ne suka mutu sakamakon artabu tsakaninsu da 'yan bindiga da suka kai hari wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Faskari na jihar. Wata rundunar haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya ne ta kai ɗauki lokacin da 'yan bindiga suka kai farmaki ƙauyukan Kadisau da Raudama da kuma Sabon Layi, inda suka yi nasarar kashe 'yan fashin na daji kusan 30 yayin samamen na ranar Talata. Cikin wata sanarwa jiya Laraba, kwamishinan tsaro na jihar Katsina Nasir Ma'azu wato ta ce gwamnatin jihar na duba yadda za a taimaka wa iyalan jami'an tsaron da kuma yankunan da lamarin ya shafa. To manoma a jamhuriyar Nijar na kokawa kan tsadar takin zamani a kasuwanni, lamarin da suke ɗauka a matsayin babbar matsala da kuma baya ga wato harkokin noma, lura da yadda ƙasar noma ta sallace. Manoma na kira ga gwamnati da ta samu musu hannu domin su samu sauƙi bayan da hukumomi suka hana manoma fitar da kayan gona zuwa ƙasashen waje inda suke samun kuɗaɗe masu tsoka don wato shiryawa aikin gonan. Ga rahoton Ibrahim Malam Cillo.
Daga jikka 15 a makon jiya, buhun takin ya kai jikka 27 na kuɗin sefa. Alhaji Sani Lezu na cikin manoman da ke aiki da taki sosai.
Kuma baya ne shekaru da dama an sha jan kunnuwan gwamnati dangance da tanadin wannan abubuwa tun kafin ruwa sauka. Ka san tsarin hukuma komi kai kira inda tsarin hukuma ba a daidaita shi da kyau ba, to wannan abun ba zai samu ba.
Alhaji Zuludeni babban ɗan kasuwar taki ne da ke shigo da shi daga ƙasashen ƙetare, ya ce tsadar ba da gare su ba ne ba.
Taki ya yi tsada bakin gwalgwado, mu ma ya mana tsada daga inda muke sayo shi. In za ka shigo da shi matsaloli sun yawa. Ya kamata taki a janye mashi wasu tax tax, abu ne wanda zai taimaka ma talaka ya noma da sauƙi. To abu ya zo ya yi kuɗi, yanzu ana sayar da taki jika 26 har da 7.
Malam Larwanu wani shugaban manoman karkara ne, kiraye ga gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari don ta taimaka musu.
To yanzu ya hai ya kai wajen 27 babban taki, to shi jika 30 har da wani abu. Kaga talaka ya za yi? Gwamnati ya ga tausan talakawa.
Taimaka ma talakawa su samu, yau talaka ba da wani abu bayan noma.
Jinkirin da gwamnati ke yi wajen odar takin ne ke haifar da wannan babbar matsala ta tsada, in ji Zakariya Salifu, babban jami'in noma a gundumar Ilela.
Taki bana ya ɗanyi kuɗi gaskiya. Da farko abin da yake 18 18 ba 50 17 da rabi. To yanzu wanga ɗan tsanwa yanzu ana sai da 24 da rabi, 25 ma. Kuma ya ma yanke ma gaskiya, yana waya. Yana zama matsala sosai ma, tunda yanzu ita aya kaga ita ba ta yi sayar taki.
A can baya hukumar gwamnati ta Kaima ce ke samar da takin da rahusa kafin a mayar da shi hannun 'yan kasuwa da ke cin karensu ba babbaka. Ibrahim Malam Cilo, Lagos, RFI Hausa.